Dokinsa shine ya tar manzon Allah, shine manzon Allah ɗin nan lokacin da aka hango wani na tahowa da fararen kaya ko yazilu bihi sarab, ana ganin kawalwalniya na gushewa da tahowarsa, ga fararen kaya, manzo Allah ce kun aba haisama. To su ma kaga ai min ba'di ma mene, min ba'di ma kada tazi qulubu fariqin min, zuciyarsu ta sata karkata da sai Allah ya dawo da ita. To Abu Haisama na ba Abu Haisama kaɗai ba, da Mu'adh bin Jabal shi ma, shi kuma nashi ya kuma da ya hayo, ita kuma ba ta da ƙarfi. Manzala sai da kai Tabuka sannan shi kuma ya ƙarasu. To duka wa'annan Allah ya ce dai Allah ya gafarta musu. Da su ma su wa'annan wa ala salasatil ladina kullifu, su ma ai zuciyar nasu su kuma ga ta nasara a kansu, dan su ba su fitan ba ma gaba ɗaya, amma kuma suka faɗi gaskiya, ba su da uzuri, ba za su iya duban fuskan manzo Allah su yi mashi ƙarya. In ma sun mashi ƙarya ya roƙa musu gafara, to ai Allah ya san komai. Kamar yadda su kuma gashi shi Ka'ab yake cewa ko ya ce ga abin da ya sauka akan su, wa ala salasatil ladina kullifu, da kuma mutum ukun da suka saba da shi Ka'ab da Hilal da Murad, ya ce hatta iza daqat alaikum al-ardu, har inda ƙasa ta musu kunci, bima rahubat, da faɗin ta ɗin nan, har zuwa ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin, ku ji tsoron Allah, ku kasance da wa'inda suke, ku zamo tare da masu gaskiya. Kala Ka'ab, sai Ka'ab sai ya ce wallahi na rantse muku da Allah, ma an Allah bai taɓa min wata ni'ima mafi, bai taɓa ni'imta ni ba, Allah bai taɓa yin ni'ima a garin ni ba, min ni'imatin na daga ni'ima qattu tun da nake, ba'da iz hadani Allahu lil Islami, bayan ni'imar musulunci, a azama fi nafsi, wanda yafi girma a cikin zuciyana, min sidiki rasulullahi sallallahu alaihi, saboda kamar irin gaskiyar da na iya tunkaran manzon Allah, na danna san zuciyana, na faɗa masa gaskiya, na ce masa ba ni da uzuri. Ban Allah bai taɓa mun ni'ima bayan musulunci kamar ran da annabi ya rutsa ne sai faɗa mun gaskiya, mai hana ka zuwa? Na ce wallahi ban da uzuri, duk hukuncin da ya kama a kai na kaga na faɗa manzon Allah ce a ji a sare wayar sa ya da zai ce a je a kulle shi a gidan yari, ya yarda kawai. Sidiki rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah akuna kazabtu, ni na sa a raina wallahi ba zan zamo in masa ƙarya ba. Fa ahlika kama ahlaka alladhi, fa ahlik, in halaka, kama ahlaka alladhina kadhabu, in halaka kaman yanda wa'inda suke manzon Allah ƙarya suka halaka. Inna Allah ta'ala qala lil ladzina kadhabu, Allah ya saukar da aya ya faɗa kan wanda suke manzon ƙarya, hina anzalal wahyi, lokacin da wahayi ya sauka, sharra ma qala li ahadin. An gane ko shi mafi shari, wato sharri menene yake cewa inna Allah qala lil ladina kadhabu, Allah ya saukar da aya ya faɗa kan wanda suka saba, hina anzalal wahyi, lokacin da wahayi ya sauka, sharra ma qala li ahadin, sharri ga wanda ga sharrin abin da Allah ya faɗa ga ɗayan su. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce sayahlifuna billahi lakum, ya rasulullahi, zaka ji sun zo suna maka rantsuwa, yi shiru kawai, da ka koma kawai kai shiru, zaka ji su sun zo, ba abin da za su fara maka sai rantsuwa. Ai wallahi ya rasulullahi ga abin da ya hana, ai wallahi. Shi yasa yawan rantsuwa shine idza hadasa kazaba ɗin nan, ko alaman munafiki, idza hadasa kazab, alamatul munafiq talata, abu guda uku alamar munafiki ne, idza hadasa kazaba, duk in zai magana sai ka ji ya watso rantsuwa. Idan qalabtum, yayin da kuka juyo, ilaihim, zuwa gare su, lituridu anhum, ilaihim lituridu ko domin ku bijire, anhum, a gare su, fa'aridu anhum, ku kauda kanku daga gare su, innahum rijsun, su ɗin nan kazanta ne, wa ma'awahum jahannam, jahannama ne makoman su, jaza'an bima kanu yaksibun, wannan sakamako ne saboda abin da suka aikata. Ya halifuna lakum litardau anhum, suna maku rantsuwa ne dan ku yarda da su ya rasulullahi. Fa in tardau anhum, to koda sun maku ƙaryan ya rasulullahi, kai ka yarda da su, sahabbanka sun yarda da abin da suka faɗa, to fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasikin, to Allah bai yarda ba. To kaga ta jagwalgwale ke. To ka gani, to hadisin insha Allah, alhamdulillah. Ba mu cinye lokacin sallah sosai, alhamdulillah. Sati mai zuwa ko na sama insha Allah a ma da shi hadisin da mai tambaya. Hadisin dai abin da yake karantar da mu kan mu ɗaya ba tsammani duk laifin da muka yi wa Allah akwai ƙofar tuba. Shi ma nan shi zaka ga Ka'ab ya tattaro girman laifin da yayi, ya ce amma bai yanke ƙauna ba, za a samu, yana kwaɗayi daga Allah za a samu fita kuma kaga.